بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya zo a cikin littafin At-Targhib wa Tarhib, juz'i na 4, shafi na 277. Ruwaya da aka karɓo ta daga manzo sallallahu alaihi wa alihi, wadda ruwaya ce da take magana akan abun da ya shafi haƙuri. Kamar yadda muka sani, haƙuri wani mawdu'i ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci sosan gaske, duk da cewa mu ba ma shu'uri da muhimmancinsa sosai sosai, musamman in ba mutum ya kusanci ayoyin Alƙur'ani mai girma ko hadisan manzo da iyalan gidansa sallallahu alaihi wa alihi ba. Saboda mene? Mun fi bawa ayyuka masu wanda ake yi da jiki muhimmanci. Kamar misali, zaka ga an fi lura da la'akari misali da sallah. Wannan ba ana magana akan wajibai ba ne, misali sallolin nafila, azumin nafila da sauran abun da ya yi kama da haka, wanda ibada ne, ko tasbihi ko zikiri na nafila wanda mutum zai yi yana ganin cewa aiki ne hissi, wanda yana ganin cewa aiki ne da zai yi da gaɓoɓinsa. To mun fi duba, mun fi mai da hankalinmu akan waɗannan al'amura ɗin, saɓanin kuma akwai wasu al'amura ɗin waɗanda ba al'amura ba ne hissi, waɗanda suna da matuƙar muhimmanci, bal ma za mu iya cewa da harshen ruwayan da za mu karanta a yanzu sun fi dukkan waɗannan abubuwan muhimmanci. Wanda shi sallan wajibi dama ba a magana a kansa saboda umda ne shi. Wannan ruwaya tana cewa an karɓo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi yana cewa min aqalli ma utitum, mafi ƙarancin abun da aka baku, ya ku wannan al'umma, mafi ƙarancin abun da aka baku al-yaqin wa azimatu sabr. Cikin mafi ƙarancin abun da aka baku shine yaƙini da kuma azima, himma na haƙuri. An baku yaƙini da kuma himma na haƙuri. Sannan sai ya ci gaba da cewa waman utiya hadduhu, duk wanda aka bashi, waman utiya hadduhu, duk wanda aka bashi kasonsa minhuma, daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu, yaƙini da kuma haƙuri. Sai yake cewa lam yubal, ba zai damu ba, bima fatahu min qiyamil layl wa siyamin nahar, ba zai damu da abun da ya wuce shi na daga sallan dare ko tsayuwa ko azumi ba na nafila. Bi ma'ana duk wanda Allah ya azurta shi da waɗannan abubuwa guda biyu, to ya fi muhimmanci akan sallan dare da kuma azumi na nafila. Wannan shine abun da wannan ruwaya take cewa. Shi yasa ake cewa man utiya hadhuhu minhuma, duk wanda aka bashi rabonsa daga waɗannan abubuwa guda biyu. Menene abubuwa guda biyu? Yaƙini da kuma himma akan haƙuri, ƙoƙari akan haƙuri. Sai yake cewa lam yubal, ba zai damu ba, bima fatahu min qiyamil layl wa siyamin nahar, na daga abun da ya wuce shi na daga sallan dare ko kuma azumi. Wannan ba an ce kar yayi ba ne, a'a, dan wani abu ya wuce shi na daga sallan dare ko na daga azumi, wannan ba zai dame shi ba saboda Allah ya azurta shi da waɗannan abubuwa ɗin. Kamar yadda ruwayan ta ci gaba da cewa wali an tasbiru, manzo Allah yake gaya musu da ku yi haƙuri, ma'ana yin haƙurinku, ala mithli ma antum alaihi, akan abun da kuke kansa na yanayi na daga, kamar yadda muka sani, abun da ya shafi rashin wadata na tattalin arziki, takuri ta ɓangaren waɗanda suke da saɓani da su akan abun da ya shafi ɓangaren addini ko aƙida ko sauransu. Sai ke cewa ku yi haƙuri akan waɗannan abubuwa da kuke a kansa a yanzu. Sai ke cewa ahabbu ilayya, wannan shi yafi soyuwa a gare ni, min an yuwafini kullu mri'in minkum bimithli amali jami'ikum. Shi yafi soyuwa a gare ni ku yi haƙuri akan wannan yanayi da kuke ciki, Allah ya azurta ku da yaƙini da kuma haƙuri. Shi yafi soyuwa a gare ni akan kowanne daga cikin ku ya zo min da aikin dukanku. Yanzu misali, abin da wannan ruwaya take cewa shine manzon Allah abun da yafi so, ya fi soyuwa a gare shi mu zauna a wannan yanayi da muke ciki da wannan abubuwa guda biyu da aka ba mu na yaƙini da haƙuri. Kana da yaƙini akan abun da kake yi, sannan kuma kana da haƙuri akan abubuwan da suke samun ka akan wannan hanya ɗin. Saboda kamar yadda muka sani, shi al'amari na addini, in dai kana kan turba na gaskiya, to ba ka rabuwa da jarabawoyi masu girman gaske. Iya gwargwadon girmanka, iya gwargwadon jarabawanka. Don haka in dai akan turba kake, to ka dinga haɗuwa da masifofi da bala'o'i Waɗanda waɗannan duk jarabawa ne a gare ka. Shin za ka daure ne ka ci gaba, ko kuma a za ka watsar ne ka koma ka kama wani abun daban? Kamar yadda wannan a fili yake, in muka duba yanayin da muke ciki musamman a ƙasanmu da kuma koma wace ƙasa, duk waɗanda suke kan addini ingantacce, suke kuma kan turba na haƙiƙa wadda shine turban Alƙur'ani da iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi, to zaka ga cewa a kullun cikin jarabawa suke. Kuma ka duba zaka gani wannan abu ne a fili. In ka duba Maulana Said Ibrahim Zakzaki radiyallahu anhu, zaka ga cewa jarabawoyi da musibu da ibtila'o'i da suka yi ta faruwa da shi da dukkan mabiyansa har ma da masoyansa, to zaka ga cewa wani abu ne da yake a fili, wannan al'amari din ba ƙaramin al'amari ba ne. Don haka shi yasa manzon Allah yake cewa ku yi haƙuri akan wannan yanayi da kuke ciki. Ana zaluntan ku, ana kashe ku, ga rashin wadatan tattalin arziki, ga matsin lamba na daga ɓangarori daban-daban. Amerika ba ta son abin da kuke, Isra'ila ba ta so, waɗanda suke saɓani da ku a aƙida ba sa so, waɗanda suka saɓa da ku a addini ba sa so, waɗanda ba su fahimta ba taba'an. To wannan ku yi haƙuri akan wannan al'amari shi ya fi muku akan mene? Sai yake cewa akan kowane ɗaya daga cikin ku a ce ya zo min ranar kiyama ya yi ayyukan da ya kai adadin ayyukanku gaba ɗaya. Za mu ga cewa wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, yaƙini da kuma haƙuri wasu abubuwa ne masu tsadan gaske. Sai ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, walakinni akhafu an yuftah alaikum ad-dunya ba'di, sai dai ina tsoro ya zama na cewa an buɗe muku duniya a bayana, ya zama na cewa komai ya wadatu, ya wadace ku, ga dukiya, ga mulki, ga sauran al'amura da komai da komai, ba ku da matsala. Me zai faru? Sai yake cewa fayankur ba'dukum ba'dha, sai zama bayan sashin ku sun yi inkarin sashi, an samu rabuwan kai kenan. Wasu sashi sun yi inkarin wasu sashi kamar yadda ya faru waƙi'an. To wannan hadisi din mu ma za mu ɗauke ta, tunda manzon Allah yana magana ba wai yana yi ne da sahabbansa da suke gabansa kaɗai ba a mafi yawancin lokuta, in dai ba mawdu'i ba ne, in dai bai zama mawdu'i ba kenan, sai ya zama sai dai an samu nafsin mawdu'in sai a yi tatbiki. To manzon Allah yana magana ne da dukkanin al'ummansa. To kaga kenan mu ma mun shiga ciki. A nan wannan yanayi da muke ciki shi yafi mana alkhairi, inda ya zama na cewa za a buɗe muku duniya ya zama sashin ku sun yi inkarin sashi, an samu rarrabuwan kai, an samu barna a tsakaninku. Wannan sai ya ci gaba da cewa walakin ni akhafu an yuftah alaikum ad-dunya ba'di, ina tsoron a buɗe muku duniya a bayana, fayankur ba'dukum ba'dha, sai ya zama sashin ku sun yi inkarin sashi, wa yatrukukum Ahlus sama, sai ya zama ma'abota sama, mutanen sama sun rabu da ku a wannan lokacin. In ya zama na cewa an buɗe muku duniya a bayana, wasunku suka yi inkarin wasunku, suka rabu da wasunku, aka samu rarrabuwan kai, to mutanen sama a wannan lokacin za su rabu da ku. Sai ke cewa faman sabara. To kaga yanzu wannan abun da za mu ɗauki darasi a nan shine muhimmi muhimmi shine waɗannan abubuwa guda biyu da Allah ya azurta mu da su: haƙuri, yaƙini akan abun da muke da shi a kai na cewa turban da muke kai da manzon Allah ya bar mana su, Ƙur'ani da iyalan gidansa, wannan mun yi haƙuri, muna da yaƙini a kai, kuma mun yi haƙuri akan duk abun da zai same mu. To shi yafi a ce mun wadatu da wannan, shi yafi akan cewa ya zama kayi ayyukan da duk ya kai adadin ayyukan halitta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ci gaba da cewa a wannan ruwaya, faman sabara, duk wanda yayi haƙuri, wahtasaba, kuma ya biɗi ladan wannan haƙuri nasa. Ma'ana zai iya yiwa mutum ya yi haƙuri, amma ya yi haƙuri ne saboda ba yadda ya iya misali. A'a, in mutum ya yi haƙurin ya zama dan Allah ya yi haƙurin saboda yana da yaƙini akan abin da yake kai, sannan kuma ya yi haƙuri akan wannan al'amari ɗin da ya same shi, sannan kuma ya biɗi lada a wurin Allah na wannan jarabawa da ya yi masa. Sai ke cewa wanda ya yi haƙuri ya kuma biɗi lada akan wannan al'amari da ya same shi, zafara bi kamali thawabihi, ya kuɓuta, ya rabauta da duk cikakken ladansa, yana da cikakken lada da wannan na wannan abu da ya aikata. Thumma qara'a qawlihi ta'ala, sannan sai manzo sallallahu alaihi wa alihi ya karanta zancen Allah madaukakin sarki, ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. Abun da ke hannunku zai kare, amma abun da ke wurin Allah wanzajje ne, kamar yadda muka sani. Sai yake cewa wala najziyanna alladhina sabaru, sannan tabbas tabbas za mu sakawa waɗanda suka yi haƙuri. Wannan za mu ga ruwaya ce da take da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Muna da darussa da za mu ɗauka a wannan ruwaya ɗin. Na farko shine yaƙinin da muke da shi akan abun da muke yi, kar mu rena shi. Wannan abun alfahari ne a gare mu, sannan kuma al'amari ne, abu ne mai tsada wanda ba kowa yake da shi ba. Za mu ga wasu suna gabar da yamma, kudu da arewa, duk a ruɗe suke, sun rasa mafita, ba su da yadda za su. Amma mu alhamdulillahi, kaga in ka duba za ka ga cewa muna da alƙibla, sannan kuma mun san me muke yi, mun san ina muka dosa. Ba mu shiga cikin ruɗani da saɓani ba ta wannan fuskaci. Sannan kuma in ka duba za ka ga muna da yaƙini, sannan kuma waɗannan jarabawoyi da suke samun mu, waƙi'o'i da ake aukar mana a lokaci bayan lokaci, saboda abun da muke kai na turba, dama kamar yadda muka sani baya rabuwa da jarabawoyi, to mun yi haƙuri kuma mu yi haƙuri a kansa, sannan kuma mu biɗi lada a wurin Allah na wannan abu da ya same mu. To waɗannan abubuwa guda biyu ya fi ya zama kamal kayi ayyukan da ya kai adadin ayyukan duk mutanen duniyan nan. Ya fi alkhairi a gare ka da ka je wa manzon Allah da wannan ayyuka da ya kai adadin ayyukan halitta. To kaga wannan abu ne mai tsada da muka mallaka. Kar ya zama na cewa mun makiya sun yi amfani da makaman da suke da shi domin samar da saɓani a tsakaninmu, domin ya zama na cewa wasu sun yi, har ya zama na cewa wasu sun yi inkarin wasu daga cikinmu, sai ya zama mutanen sama sun rabu da mu. To kaga wannan mutanen sama, ma'abota sama sun rabu da mu. To kaga wannan ba ƙaramin hasara ba ne a gare mu, wanda muna fata Allah ya tsare mu daga aukawa daga wannan kuskure din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.